Na ranar Alhamis a yau 10 ga watan Arrabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 2 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Khair da ke wannan unguwa ta Sharɗa Industry, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gwale Local Government kenan. Kamar yadda muka sanar cewa da izinin Allah yau za mu shiga ka'in da na'in tafsirin Suratul An'am, surar da take bayani akan tauhidi, surar da take bayani akan girman sha'ani na Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, wacce ta ƙunshi adalci da annabta da cewa lalle za mu mutu kuma za a tashe mu. Suratul An'am mun yi mata matashiya a wancan satin, babu laifi idan mun maimaita domin mu sadar da bayanin da juna. Idan ba ku manta ba, mun ce Suratul An'am wannan shine sunanta. Sannan abu na biyu, tana da adadin ayoyi a wajen malaman mutanen Makka, ma'ana Makiyun, suka ce tana da adadin ayoyi 167. A wajen Kufiyun suka ce tana da 165. A wajen Shamiyun da Basriyun suka ce tana da 164. Ina fatan fahimta. Wannan sura da muke gani ita ce surar da hadisin Sa'id ibn Jubair da aka karɓo daga gare shi daga Abdullahi dan Abbas ne ke cewa idan kana son ka gane jahilcin Larabawa a lokacin jahiliya, to ka karanta wannan aya da ta zo ta cikin 140 daidai: qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Wannan ayar za ta fayyace maka ɓaro-ɓaro jahilcin Laraba musamman lokacin jahiliya. Za mu zo kanta da izinin Allah. Sannan abu na gaba, muka ce wannan sura, Suratul An'am, ita ce surar da lokacin da za a kawo ta sai da aka samu rakiya na mala'iku 70,000 suka rako mala'ika Jibrilu. Wai ka san saboda me? Saboda abubuwan nan da ta kunsa kamar haka. Abu na farko, ta sauka duf'atan wahida, lokaci guda aka saukar da ita, banda wasu ayoyi guda shida da za mu je su. Suratul An'am mun ce shayya'aha 70,000 minal mala'ika, mala'iku 70,000 ne suka yi rakiyarta. Malam, suka tokar sararin samaniya. Lokacin da aka saukar, baka jin komai na mala'iku sai tasbihi, sai tahmidi, sai tamjidi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ka san me yasa suke wannan? Saboda girman sha'aninta. Lokacin da ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi sujjada ga Allah Maɗaukakin Sarki. A daren aka nemo ina katabatul wahayi, masu rubuta wahayi, ku zo ga aiki ya samu. A daren kuma aka fara wannan aiki ɗin. Wai duk me yasa haka? Saboda girman sha'anin tauhidi. Malam, tauhidi da take yake cikin wannan sura akwai shi da yawa ƙwarai da gaske, wanda zai tabbatar mana da wane ne Allah Maɗaukakin Sarki, ya za mu tabbatar da bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fatan fahimta. To tunda wannan sura tana mana bayani dangane da sha'ani na tauhidi, to da izinin Allah mu ma ba za mu ƙasa a gwiwa ba wajen feɗe, wajen bayani daki-daki, dalla-dalla, abin da ya shafi sha'ani na janabi na Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, musamman ma da muke wani zamani a yanzu, watakila barin bayanin ga wasu sai ake ga kamar wannan wasun su ne 'yan santa da rigima, watakila ake ganin kamar su ne waɗanda ba su fahimci addini da kyau ba. Alhali idan ka je ka dawo, shi mai wancan rakin, ina fatan fahimta, shi ne wanda bai fahimci wannan addini ɗin da kyau ba. Abin da nake nufi na ce shi ne, duk wata ayar da ta zo take bayani akan haƙƙi na Allah Maɗaukakin Sarki, wallahi za mu feɗe ta koda za ta yi maka baƙi. Za mu yi bayani dalla-dalla ko da mu ma za ku gayyace mu. Za mu yi bayani na haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi. Wannan saƙo ne da manyan baƙi kaji. In ma da kana ganin ruwan sanyi, to yanzu ga wani ruwa na daban. Daga yau kada Allah ya ƙara kawo ka wannan majalisi. Kai mai saurara, in kana jin cewa tauhidi ne baka so, to mun yi sallama da kai, ka ji mu daga nesa. Don haka wannan sura ba haka kawai ta zo da rakiyar mala'iku 70,000 ba, girman sha'anin tauhidi. To ɗan lallaɓawa da ɗan ɗaga ƙafa da ɗan ganin cewa akwai a gidajen can da can, tunda sunna ta zama hantsi ne ga gidan kowa.
Saboda wa'yancan su fahimta ake ɗan bi a sannu, ake ɗan rufa-rufa, ake ɗan yi a hankali. Amma idan an bankaɗo wani abin da suka rubuta, an zo ana karantawa, sai ka ji gari hayagaga, sai ka ji kamar sama za ta rikito. Saboda me? An ce a yi tauhidi, a kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. To da izinin Allah, a cikin wannan tafsiri na Suratul An'ami za mu bayanin abin da ya shafi wannan janibi da izinin Allah. Da nan nake so na isar ma dukkanin mai son neman gaskiya, ita gaskiya ana gane ta ne a matsayinta na gaskiya, ba gaskiya a matsayinta lalle sai a wane da wane za ta fito ba. Gaskiya kowa ya faɗe ta ana ɗaukanta ne. A'a, shedan ma ya faɗi gaskiya, annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhub, makaryaci ne tatacce amma kuma ya ƙarya. Kenan qad yasduqul kadhub, tataccen makaryaci ne amma kuma ya gaskiya.
Ya gaskiya.
Tataccen makaryaci kenan zai iya yin gaskiya wani lokacin, ballantana mafi gaskiyan masu gaskiya alkur'ani mai girma, ta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Don haka wannan abu da kuke ta gani yana ta faruwa ba fa wani abu ba ne sabo. Malaya ka kashe mana lasifika, ko akwai wanda ba a so su ji bayanin nan ne? A sanya kowa ya ji. Wannan shine wanda zai bi mu ya bi mu, wanda ba zai bi mu ba ga ƙofa na abu da take. Kuma wannan shine manhajinmu, wannan shine tsarinmu. Ba duka, ba zagi, ba hauri, ba mangari, sai dai na hujja. Hujja ce za ta makure ka, ta shaƙe ka, ka kasa gane ina ne gabas. Qad jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqan. Kuma wannan sunna dan sanyi da aka yi kuke ganin kamar tsoro ne ko kuma wani kaza ne, ba komai ba ne, san a fahimta ne cikin ruwan sanyi. Amma tunda ba za a iya fahimta hakan ba, to za mu tsage bayanin yadda yake. Wannan littattafan da ba ku so za a karkaɗe su sai an karanta. Menene kuka rubuta? Tunda ku ba za ku iya fitowa ku karanta wa mabiyanku ba. Wai na taɓa ganin littafin da aka yi shi ba don a karanta ba? Ai littafi an yi ne don a karanta a fahimce shi. Idan ka ce mu ba mu iya karanta mu fahimce shi, to kai ka karanta a fahimce shi. Mu ba mu ce ku ki karanta kowane littafi namu ba. To dama me a namun? Daga ƙur'ani ne, sai sunna ne, sai littattafan hadithi, sai littattafan aƙida, dukkanin su nan ga su nan a kasuwa, babu inda ba a samun su. Kuma mun ba ku lasisi da lamunin wanda yake da ahliya, ga fili ga mai doki, sai su kuwa kenan. Ba mu shayin a zo a karanta wani littafi ko ya yake. Ina fata mun fahimta. Yan uwa ku gane wani abu ɗaya, duk wannan tataɓurza da kuka ji ana yi ba fa wani abu ba ne, kawai wasu ne sun zo sun gina fahimtarsu, an gina tafiyarsu a bisa hidima, a bisa ƙarerai, a bisa khurafat, a bisa tatsuniyoyi, a bisa ƙanzan kurege, a bisa shaci faɗi, a bisa abin da suka gina gini ne akan alashafa jurufin harin, ma'ana akan gefen rami wanda yake mai zabtarewa.
Kuskure.
To yau kuma sai aka samu waɗanda suka yi gininsu da tubali na alƙur'ani da sunna. Ake ƙoƙarin gane gaskiya. Duk lokacin da aka faɗi gaskiya sai ka ji suna tsidami an taɓa janabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Da Allah zai yi daidai akan wanda ya ce idan na tashi nemo dalili Qur'ani, idan na tashi nemo dalili sunna, bisa fahimtar magabatan farko sahabbai, bisa yadda magabata suka fahimta. Wannan fa ita ce sunna. Wannan shine abin da muka ce za a yi alkur'ani da sunna, shine abin da za mu fahimci addini da shi. Ina fata mun fahimta. Kuma wannan shine cikakken soyayya da biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wani shi kuma sai ya zo ya ce a'a, an hidimta wa addinin nan ne ta ɓarƙashin wasu shehunansu, hidima da nuna karamomi da nuna ƙareraye. Mu an ba mu abu a farke ta yadda isnadi ya zo daga wane an wane an wane, amma sai ake nema a ruguje saboda a yi wa wasu hidima. To yaya kuma ga fitilar imani da ilimi ta zo yau a ce za a kashe ta? Ba zai yiwu ba. Ilimi feɗe shi ake yi, ilimi bayaninsa ake yi. Liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Wanda zai shiryu ya shiryu bisa hujja da dalili, haka wanda zai bata shi ma ya bata bisa dalili, amma dai an san an isar da bayani. Ina fata mun fahimta.
Wannan shine manhajinmu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Haka tauhidin yake. Dukkanin wanda ya zo da bayani akan tauhidi, to sai an samu masu zungura, masu suka. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala. Babu wani annabi manzo da zai zo face sai wani an kashe shi, face sai wani an ƙaryata shi, wani an jefe shi, wani an kore shi, wani kaza, wani kaza. Duk yadda ya kai da bi a sannu, duk yadda ya kai da uslubinsa, duk yadda ya kai da abin da yake so a fahimce shi, sai wasu sun masa ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa ɗin. Ina fata mun fahimta. To don haka abu ne a bayyane, ana so a gyara. Hanyar gyaran fa ɗaya ne, shine kowa ya ajiye nasa, a ɗauko ƙur'anin da kowa ya yarda da shi, shine ƙur'ani ko mu ɗauko kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka yi adalci a ƙasar nan, babu makaranta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da naci da aiki a kansu kamar Ahlus sunna. Yau mu ne muke da malumman da an sa tun daga ƙur'ani an yi tafsirinsa. Mu muke da magabata masana Alƙur'ani mai girma. Mu muke da a duk kakaf masu firici da harshen Hausa. Babu wani mahaluki malami ko ɗalibin ilimi da ya yi wa ƙur'ani hidima ya rubuta tafsiri da Hausa kamar babban shehin malamin Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Wannan shine Awdahul Bayan li Ma'ani wa Hidayatul Qur'an, fayyataccen bayani na ma'anonin shirya Alƙur'ani mai girma. Ba a taɓa irin wannan gabaninsa ba. Ƙur'anin mun yi zarra, mu muke da Sheikh Jafar Mahmud Adam. Idan ana karanto wannan ƙur'anin sai dai a sallama, Allah haka yi wa wannan tafiya albarka. Mu muke da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, mu muke kaza, kuma manhajinmu a fayyace yake, dalili ne da hujja, babu duka, ba mangara, babu makami. Idan kuma ka zo sunna, wannan kan ai ba sai mun faɗa ba. Duk waɗannan kutub waɗanda ake amfani da su a san addini, za ka samu malummanmu sun yi ƙaurin suna wajen karanta su.
Dr. Ahmad.
Idan ka ɗauki waɗannan kutubu sita, wanne ne ba a karanta shi ba? Bukhari, Muslim. Kai wani ma in ya ji an ce Bukhari da Muslim, waya ce ɗan izala ne ko koko. Saboda me? Saboda yawan kwaɗayin karantar da su. Bukhari, Muslim, sunan na Abi Dawud, sunan na Imam At-Tirmidhi, sunan na Nasa'i da Ibn Majah, masani ɗin nan, haka al-ma'ajim, haka dukkanin wasu kutub na sihah da dukkanin wasu takardu da aka yi su na sanin addini ɓangaren hadithi, to za ka ga ahlus sunna su ne mafiya kusantar wannan littattafa da kuma karantar da su. Wai me yasa? Saboda wanda ya faɗe sun fi kowa san shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin littattafan nan akwai furucinsa, akwai ayyukansa, akwai taqrirat nasa. To mu sai muka ce babu wani mahaluki duk girman malintarsa da zami masa irin wannan aikin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sai suka kawo masa kishiya, suka ce a'a, ga wani abu domin a yi cuwa-cuwa da dodorido, sai a yi ƙaryar mafarki. Ga Annabi ya bayar a farke ta hanyar wancan hanyoyin, sai a ce ai ta mafarki ne. In aka ce ta mafarki, babu wanda za a gani a cikin littattafa. To ya zami addini da ƙarerai da tatsuniyoyi kuma ka ce za a zauna lafiya? Wallahi dole a yi bayanin gaskiya, wanda zai gane ya gane, wanda kuma ba zai gane ba an dai tsayan masa da hujja. Ina fatan fahimta. To don haka za mu ci gaba da wannan bayani, ba zagi ba tashin tashina, dan da za a yi tashin tashinan da tuna wannan ƙasa ta ɓalle. Amma mu ake cuta, kuma kullum mu muke cewa a yi haƙuri, mu ake wa kashewa malumma, mu ake zalunta, mu ake kaza, amma ba a taɓa jin yau mun ɗauki doka a hannunmu ba, ko kuma malami ya ce ku fita ku kaza ko ku kaza ko ku kaza. Manhajin ba haka yake ba. Yawa mai abin faɗa ina yake da aikin faɗa, mara abin faɗa shi ke faɗa a ko da yaushe. Don haka sunna dalili ne da hujja. In kana neman gaskiya ga sunna nan, in kana neman tatsuniya, kana neman molanka, to ka je wa'yancan littattafan da ba su so a karanta. Wai da Allah mai rikicin ne da mallawan? Ba fa komai ba ne mu buɗe muku wannan Jawahirul Ma'ani ne. Kada a yi ta tsaya ana muku kwane-kwane da kaza da kaza. Su sun ƙi karantawa ne, shi kuma ya buɗe ya karanta, suka zo suna ta kaza da kaza da kaza. Ina fata mun fahimta. To idan kun ce mallam ba zai karanta ba, In kun hana karantawa a nan, za ka samu can daga wata uwa duniya yana karantawa, yana harbo maka. Kana kwance za ga ana bayani dalla-dalla. Sai mu ga ta yaya. Ɗayan biyu ne, in ƙarya ne to a daina karanta shi, a kurantar da wannan wanda ya rubuta kuskuren a ciki. Idan kuma gaskiya ne to a zo a kara wannan bisa doron hujja da dalili. Ina fata mun fahimta. Bari dai mu bar shi haka, akwai bayanai cikin An'ami za su zo. Aran makaranta mana wannan mai Allah maɗaukakin sarki ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Na'am, Ubangiji
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Na'am, aran ma. Ka koshe? To Allah ya kara murya malam. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ce alhamdulillah, dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah allazi khalaqa samawati wal arda, wanda Allah ya halicci sammai da kasai, wa ja'ala dhulumati wan nur, kuma Allah ya halicci dufai da haske. Ja'ala huna bi ma'ana khalaqa, ya halicci dufai da haske. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sannan kafirai sai suka zo suna karkacewa, suna yin shirka ga Allah Maɗaukakin sarki. Za mu ji daidai gaban nan akwai tafsiri biyu sanannu. Wannan aya da muka ji, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ardi, Ka'bul Ahbar yake cewa hadhihi al-aya awwalu ayatin fi at-taura, ita ce aya ta farko a cikin at-taura, wa akhiru ayatin fi at-taura qawluhu ta'ala wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Farkon aya cikin at-taura shine wannan a farkon An'ami. Ƙarshen aya cikin at-taura shine waccan aya da ta zo cikin al-Isra, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Ina fata mun fahimta. To a nan a wancan satin mun dan tattauna dangane da alhamdu da kuma farkon tafsirinmu na alhamdulillahi rabbil alamin. Ba sai mun ja lokaci da yawa ba. Allah ya ce dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, alladhi khalaqa samawati wal ard, wanda Allah ya halicci sammai da ƙasai, wa ja'ala dhulumati wan nur, Allah ya halicci dufai da kuma haske. Ja'ala tana da ma'anoni guda biyu. Idan ja'ala a larabci ta zo bi ma'ana khalaqa, ja'ala bi ma'ana khalaqa, to wannan tana ɗaukan maf'uli ne guda ɗaya jal. An gane da kyau?
Na'am.
Ja'ala dhulumat, adh-dhulumat huna maf'ulun bihi mansub wa fa'iluhu mahdhufun wa huwa man? Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma muqaddam akan wannan alhamdulillah wanda shine wannan aikin. An gane da kyau? Idan ja'ala ta zo takan iya ɗaukan ma'ana sayyara, ma'ana ya kasantar. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan laqalu laula fussilat ayatuhu. Kaga sayyarnahu ne da makamantansu a cikin Qur'ani, mun sha kawo misalansu. To a nan me ake nufi da az-zulumat, me ake nufi da an-nur? Az-zulumat ana nufin dufai, jam'in duhu kenan ko? An-nur ana nufin haske. Shi yasa aka rawaito daga Imamul Waqidi yake cewa kullu ma fil Qur'ani min adh-dhulumati wan nur fa huwa al-kufr wal iman. Dukkanin abin da ya zo a cikin Alqur'ani na amfa da aka ce adh-dhulumat duhu, wan nur da kuma haske, to ana nufin al-kufr wal iman. Al-kufru shine adh-dhulumat, Al-iman shine an-nur, ina fata mun fahimta. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati. To irin wannan ma'anar waƙi da yake cewa dukkanin abin da ya zo na alƙur'ani na al-dhulumat wan nur kafirci ne da imani. Illa fi hadhihi al-aya, sai dai banda wannan ayar, fa innahu yuridu bihima al-layl wan nahar. Abinda ake nufi a nan ana nufin yini da dare. Adh-dhulumat duhun dare, an-nur ana nufin yini yayin da ya haske. An gane da kyau? Da wasu malaman sun bibiye shi akan haka. Imam al-Hasan al-Basri ya ce wa ja'ala adh-dhulumat wan nur yani al-kufr wal iman. Shi Imamu al-Hasan al-Basri ya ɗauki a nan cewa Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicci ainihin wato kafirci da kuma imani. Ina fatan fahimta. Wasu malaman suka ce arada bi dhulumati ay al-jahl wan nur al-iman al-ilm. Wasu suka ce adh-dhulumat duhun nan ana nufin jahilci, hasken ana nufin ilimi. An gane da kyau? To abin da ya nufi shine mu ɗauki ayar a asalinta. Allah ya halicci dufai, ma'ana duhu na dare, Allah ya halicci haske na yini. An gane da kyau? To wannan na farko kenan. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan kafirai sai suka zo suna wato bijirewa, suna karkata da wannan asalin al'amari na ibada, suna haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani. Shi yasa wasu malaman suka ce thumma alladhina kafaru bi rabbihim yushrikuna, suna shirka. To me ake nufi da waɗannan? Ina nufin al-inhiraf, an gane da kyau, ma'ana karkace masa, al-mail anhu. To irin wannan idan mun ɗauki bi rabbihim sai ba'un ɗin nan ta ɗauki ma'anar an, ma'ana sai ya zamo innal ladhina kafaru bi rabbihim ay yamiluna wa yanharifuna an tariqil haqqi ila al-kufri wad dalal. Ma'ana duk abin da Allah ya musu na ni'ima, Allah ya ba su ji, ya ba su gani, ya halicce su, ya halicci sammai da kasai, yayi kaza yayi kaza, amma duk da haka sai ga su sun zo sun karkace wa ni'imar Allah zuwa ga waninta. An gane da kyau? To wannan ma'ana ta farko kenan idan muka ɗauki al'uduli an shay bi ma'ana al-inhiraf. Ko kuma ma'ana ta biyu ya zamo ba'un ɗin nan muta'alliqatun ce da menene, da ainihin wato ya'diluna, sai ya zamo ma'ana yaj'aluna lillahi nadhiran wa mathilan, suna sanya wa Allah madaukakin sarki kini ko kishiya. To sai ya zamo wannan wato ba'un ɗin tana ta'alliqi da menene, ya'diluna. Ina fata mun fahimta. Ma'ana suna sanya wa Allah madaukakin sarki kini, duk yadda Allah ya musu wancan ni'imar, ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza, amma sai gashi sun zo suna haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin bauta. Ya cancanci dan Allah su yi masa? Bai cancanta ba. Shi yasa Allah ya buɗe wannan ayar da yabo gare shi, da kuma yayi tadhilin ayar da bayani akan shirka. Wanda ya cancanci alhamdulillah bai cancanci ka haɗa shi da wani ba. Wanda ya cancanci ya yi maka ji, ya yi maka gani, ya halitta maka sama, ya halitta maka ƙasa, ya yi ka daga babu, kuma zai rasar da kai, zai maka kaza, zai maka kaza. Ya idan ka shiga cikin damuwa kuma ka ƙi neman taimakonsa? Ina fatan fahimta. Ka yaudar kanka, kana neman taimakon Allah shi shi kaɗai ne cikin abin da Allah kaɗai yake da ikon yi. An gane da kyau? Akwai abin da mutum zai iya taimaka maka, ba laifi don ka nemi taimakonsa a wannan, amma cikin abin da babu wanda zai iya maka shi sai Allah, idan ka yi to ka haɗa Allah da wani cikin wannan abin da yake na bauta ɗin. Ina fatan fahimta. Irin wannan akwai faɗin sana Imamul Jarir da yake cewa a tha'labatal fawarisi amriyaha adalta bihim tuhayyata wal khishaba. Me yake nufi a nan? Ma'ana aj'alta tuhayyata wal khishaba nudara wa amthalan li bani tha'laba wa bani riyah. Wato yana so ya nuna mana cewa shin ka ɗauki waɗannan mutanen na tuhayya da al-khishab sun zamo daidai ne da bani tha'laba da bani riyah? Shin ka ɗauki haka? To kaga wannan sai ya zamo ya ɗauki ma'anar a tha'labatal fawarisi amriyahan adalta bihim tuhayyata wal khishaba. Kaga nan sai ya zamo al'adlu bi ma'ana An-nadhir wal mathil, ma'ana kamance, ka sanya masa mai kini, ka sanya masa kamanceceniya. Ina fata mun fahimta. To irin wannan ma'anar ta biyu, al'adlu, ta ɗauki ma'anar a sanya wani irinsa ko a sanya masa wani kalarsa ko kwatankwacinsa. To akwai irin ayoyin da suka ƙarfafi wannan babin. Misali, tallahi in kunna lafi dalalin mubin id nusawwikum bi rabbil alamin. Ina fata mun fahimta. Id nusawwikum bi rabbil alamin, da kuma inda Allah yake faɗin wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kaga sai ya ce ka hubbillahi. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Akwai waɗanda suke riƙar wani Allah suna son su irin san da ya cancanta aiwa Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi wani yadda ya riƙi shehinsa, yadda ya riƙi wanda yake jinsa shine shugabansa, irin san da ya cancanta aiwa Allah shi yake masa. Yana tunanin idan zai yi masa wani abu Shehu kaza ne, idan zai faɗi Shehu kaza, idan zai kaza Shehu Shehu. Wallahi ba Shehu babu abin da zai iya tsinana maka. Shi ma ta kansa yake, shi ma nema yake a gurin Allah. Kowa gajiyayye ne gaban Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ka tsayar da tauhidi kadai in kana son wanyewa da Allah Maɗaukakin sarki lafiya. Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi, khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim. Qul illahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Da irin su afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun ko afala tadhakkarun. Da irin su daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Duk wannan 'yan uwa yana mana nuni akan cewa ayoyin nan suna nufin al'adlu bi ma'ana al-mithlu wan nadhir. An gane da kyau, ma'ana mithluhu wa nadhiruhu. To me ake nufi da al'adlu? Al'adlu a harshen Larabci ko dai ka ce al'adlu ko al'idlu. Idan ka ce al'idlu bi kasril ain, kana nufin nadhiru shay wa mithluhu fi jinsihi, irinsa disam shi ɗin dai a cikin jinsinsa. An gane da kyau. Idan kuma ka ce al'adlu bi fathil ain, to wannan yana nufin irinsa kwatankwacinsa min ghairi jinsihi, wanda ba a jinsinsa yake ba. To a nan ya'diluna da al'idlu ta zo ko al'adlu? A'a, da al'adlu ne. Ina fatan fahimta. Ma'ana suna kar ka, suna komawa, suna haɗa Allah da waninsa. Ina fatan fahimta. Daga cikin ma'ana ta farko al'idlu, akwai faɗin ainihin wato Muhalhil yake cewa ala allaysa idlan min kulaibin idza barazat mukhabba'atul khuduri, ala allaysa idlan min kulaibin idza Taraba al'isatu min ad-daburi, ala allaysa idlan min kulaibin ghadata bila bilil amri al-kabiri. Me yake so ya nuna mana a nan? Ma'ana alƙatla waɗanda aka kashe su, wanda Bani Bakr ibn Wa'il ya kashe bi akhihi, saboda an kashe ɗan uwansa Kulayb. An gane da kyau, wanda Jassas ibn Murra al-Bakri ya kashe su, sai yake nunawa akan cewa wannan la yukafi'unahu, ba su daidai da shi ba. An gane da kyau, ba ɗaya suke ba. La yu'adilunahu fi sharaf, ba ɗaya suke wajen ɗaukaka a wajen matsayi ba, akwai bambanci. Ina fata mun fahimta. To wannan al-idlu kenan ko al-adlu, al-idlu, al-idlu bi ma'ana al-mithl wan nadhir fil jinsi, iri ɗaya a cikin jinsin. An fahimta da kyau. Ko kuma al-adlu bi fathil ain shine irin su aw adlu dhalika siyaman li yadhuqa wabala amrihim, ayat da muka gama cikin suratul Ma'ida. Aw adlu dhalika, kaga ba ana nufin ai ya samu nazirin wannan, ma'ana irin wannan it'amu, ciyar da miskinai da zai yi, ciyarwar da aka ce ba ana nufin wato nazirul it'ami min siyam. An gane da kyau, ba ana ba jinsinsa ba ne. Da za ku iya tuna karatun na kuyi kwatankwacin irin karatu irin wannan da aka ce yayi kaza yayi kaza, aw adlu dhalika siyaman, kaga ai ya ciyar Ciyarwa da yin azumi ai ba ɗaya ba ne, amma sai akan irin tasu a matsayin cewa in yayi wannan shi ma kafara ta biya. Allah ya sa mun gane. Da irin su wa in ta'dil kullu adl la yukhad minha, da irin su wala yuqbal minha adlun. Abinda ake nufi da al'adlu shi kaga a wannan ayar alfida, ma'ana fansa. To dai da sauran bayanai da malamai suka yi. Me muke so mu ce ne a nan? Alhamdulillah, dukkanin dangin yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, allazi khalaqa samawati wal ard, wanda Allah ya halicci sammai da ƙasai, wa ja'ala dhulumati wan nur, kuma ya halicci dufai da haske. Thumma alladhina kafaru, duk wannan abu da Allah yayi sai ga kafirai sun zo, ko dai suna karkace wannan ni'imomi nasa, ko kuma suna haɗa shi da Allah, suna haɗa Allah da wani, suna yin kishiya wa Allah Maɗaukakin sarki. An gane da kyau, ba kafirai kaɗai irin su mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kafirce masa ba, ko kafiranmu na yau, kai ma za ka iya tsintar kanka ka ɗebo wasu nau'ikan aiki da suka shafi Allah Maɗaukakin sarki, ka ce wa wannan shehun naka ne yake yi, wani shehunsa shi yake kaza, shehunsa shi yake kaza.
نعم.
Waɗannan ƙarerayin da aka rubuta aka wallafa a cikin littattafansu, tsammaninsu watakila ko duniyar ilimi ba za ta bankaɗo wannan ba, ko ba za a zo irin wannan lokaci da za a haska wa duniya ta gani ba. To in ba haka ba, ni dai sai na kasa fassara menene manufar irin wallafe-wallafen wannan. A'a, baka gane ba ne, to ganar da ni. Da dai larabci aka rubuta ko? Da larabci ne. Kuma wannan ibara, akwai ibara sananniya da take ɗaukan, akwai abin da ana ji ka faɗi ba ka da wani abin da za ka fassara sai wannan ɗin. A'a, ba shi ake nufi. To me ake nufi? Mu ɗauki abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana, ka ajiye dukkanin hidimta wa wani, matuƙar wani nan ba zai hidimta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
نعم.
Allah ya ganar da mu. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Nan ne?
هو الذي خلقكم.
Huwa alladhi khalaqakum min tinin. Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicce ku min tinin, daga tabo. Thumma qada ajalan, sannan ya yanka muku wani ajali. Wa ajalun musamman indahu, da wani kuma ajalin na daban a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Thumma antum tamtarun, sai ga kunan kuna ainihin wato shakka a cikin wannan yanayi ɗin. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi. Allah Maɗaukakin sarki shine Allah a sama, wa fil ardi, kuma shine Allah a ƙasa. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Allah yana sanin abin da kuke ɓoyewa, yana sanin abin da kuke bayyanawa, wa ya'lamu ma taksibun, kuma yana sanin abin da kuke aikatawa. Wannan aya ta huwa allazi khalaqakum min tin, Allah madaukakin sarki shine ya halicce ku daga tabo, daga tabo Annabi Adamu alayhi salatu wassalamu kenan. Thumma qada ajalan, sannan ya yanka muku lokaci. Lokaci a nan wasu malaman suka ce ana nufin wato rayuwarka ta duniya ta farko, lokacin da za a haife ka, ma'ana minal wiladati ila al mauti, ma'ana daga lokacin da aka haife ka zuwa lokacin mutuwa. Wal ajalu Thani minal mauti ila al ba'thi, daga lokacin da ka mutu lokacin da za a tashe ka, wannan alhayatul barzakhiyya din kenan. Ina fatan fahimta. To shine malamai suka ce wato thumma qada ajalan, wannan rayuwa ta farko, ajali na farko shine lokacin da aka haife ka, lokacin da za ka mutu. Rayuwa ta biyu ko ajali na biyu shine daga lokacin da ka mutu zuwa lokacin da za a yi tashin alkiyama, lokacin da kake alhayatul barzakhiyya. Ina fatan fahimta. Haka aka rawaito wannan ra'ayin daga Imam al-Hasan al-Basri da Qatada da Abdullahi dan Abbas. Yake cewa li kulli ahadin ajalan, kowane mutum da ka gani yana da ajali biyu, ajalun min al-wiladati ila al-mauti wa ajalun min al-mauti ila al-ba'thi, shine abin da muka faɗa. Fa in kana barran taqiyan, idan mutum ya kasance mai yin aikin da'a, mai taqawa ne, wasulan lirrahimi, kuma yana sadar da zumunta, zida lahu min ajalil ba'thi min ajalil umri, to sai a ƙara masa rayuwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dukkanin wanda yake so a ƙara masa rayuwa to ya dinga sada zumunta, ko dai ta zamo ƙarin alal haƙiƙa ko kuma ta zamo ƙari na albarka. Babu wanda zai gagara gurin Allah, saboda menene? Wa indahu Ummul kitab. Kamar yadda Allah yake bayani akan cewa yamhu Allahu ma yasha wa yathbutu ko wa yuthbitu wa indahu Ummul kitab.
ويثبت.
Babu abin da zai gagara gaban Allah madaukakin sarki.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ajalun musamman indahu. Ajalun musamman indahu ɗin nan shine muka ce menene lokacin da za a tashe shi rayuwa ta biyu. An faɗi wasu zantuttuka a saɓanin haka. Thumma antum tamtarun, sannan sai ga ku kuna shakka dangane da cewa za a tashe ku. Ai bai kamata yau da kasa aka kaganka an tashi an halicce ka, aujadaka Allahu min al'adami, kuma wai kai shakka cewa ba za a tashi alkiyama ba. Dukkanin wanda yake da tunanin babu tashin alkiyama wallahi ya rikito, kuma babu ɗibgagge kamar wannan. Duk yadda ya kai hankalin mai hankali kuwa, ka san wasu ba wai za su ƙaryata ba za a tashi kiyama ba ne, a'a kawai suna ganin su ci duniyarsu da tsinke ne. Duk wanda ya mutu lokacinsa ne yayi, wallahi za a tashi alkiyama, wallahi kuma za a hisabi. Don haka kai aikin daidai domin ka je ka haɗu da Allah salin alim. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, kuma Allah Maɗaukakin sarki shine Ubangiji Allah a sama, wa fil ardi shine Allah a ƙasa. Ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah Maɗaukakin sarki yana sanin abin da kuke ɓoyewa kuma yana sanin abin da kuke bayyanar da shi. Wa ya'lamu ma taksibun, kuma yana sanin abin da kuke aikatawa. Idan muna so mu fahimci wannan ayar da fari, za mu iya cewa tana da fuskoki guda uku. An ji dai fassarar ayar ko? Za mu dinga yi dalla-dalla, daki-daki don mu fahimta. Fuskarta ta farko, ko dai ya zamo yadda muka faɗi a Hausan nan muka tarjama ta haka ma'anar wasu suka bata. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki huwal ilahul ma'budu fi samawati wal ardi. Allah shine Allah abun bauta a sama, kuma Allah shine Allah abun bauta a ƙasa. An gane da kyau? Babu wani wanda ya isa yi musharaka da Allah cikin sammai da ƙasai. Allah shine Allah a sama, Allah shine Allah a ƙasa. Amma yau cikin mutanen nan waɗanda suka sha wannan mugunyar abin, wai ka duba ka ga wani mutum gashi nan ɗan uwanka, abin haushi mai Hausa baki irinka yana kaza, wai shine Allah sama, wai wannan shine Allah ƙasa. Wai kuma a haka ake so a addini? A haka ake so a ce za a zauna lafiya? Waɗanda sai ka rasa ma da yaya za ka yi bayanin. Wasu sun jingina Annabi Isa cewa ɗan Allah ne, duk darajar Annabi Isa, amma Allah ya kore kasantuwarsa da cewa wani ɓangare ne na uluhiyya, cewa abota masa. Kai ba nan kaɗai ba, takadu samawatu yatafattarna yanfatirna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan.
يتفطرن من
Limadha ya rab? An da'u lirrahmani waladan wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan in kullu man ko wuldan in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abdan laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda.
عن
Kowa haka zai je wa Allah madaukakin sarki. Amma saboda an wawuntar da kwakwalan wasu, sai ka rasa inda ake musu bayanin nan ƙwaya ake ba su sannan a yi musu karatun koko. Amma ya za a yi a ce maka wai wani Allah ne ka yadda komai Allah ne, wani Allah ne, wani Allah ne? Muna fa zaune lafiya lau, lokaci guda aka shigo mana da wannan al'amarin, ba shi ne asali ba wallahi. Wallahi ƙasar Hausa akwai malamai na Allah rantsatsu, an san mu gumbin Ƙur'ani da sunna, jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, ai akwai malamai rantsatsu. Amma kawai wani ya ƙetaro daga ƙetare ya zo ya wallafa abin da ya wallafa ya ban mu cikin ruɗani. A wallahi sai dai kai ne cikin ruɗani, amma mu dai muna kan Ƙur'ani da sunna da mazhaban mu ta Maliku. Kai kuma ka je kai da wanda za a tashe ku ranar tashin alkiyama. To don haka a nan wajahi na farko kenan, Allah Maɗaukakin sarki shine Allah a sama, kuma Allah shine Allah a ƙasa. Wannan kuma yana da ayoyi da suke ƙarfafarsa a cikin Alƙur'ani. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah, ko wa fil ardi ilah. An gane da kyau? Kamar yadda wasu aya suka zo suna bayani, in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Kamar inda yake cewa wa ma yattabi'u aktharuhum wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka in yattabi'una illa dhann wa inhum illa yakhrusun. Duk wannan suna nunawa akan Allah shine Allah a sama, kuma Allah shine Allah a ƙasa. Mun ji wannan? To wannan shine mafi fitowar ra'ayoyukan kamar yadda Imam al-Qurtubi ya zaɓe shi. Ko kuma wajahi na biyu, faɗinsa cewa Wato fis samawati wal ardi, wannan ya ta'allaqu bi qawlihi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. An gane da kyau? Sai ya zamo yadda ayat take, wa huwa Allahu, kuma shine Ubangiji Allah, ya'lamu sirrakum wa jahrakum, yana sanin abin da kuka ɓoye kuma yana sanin abin da kuka bayyanar, fis samawati wa fil ardi, asammai da kasai. An gane da kyau? To kaga shi ma wannan wajahi ne zai ɗauka, kamar yadda Allah yake cewa qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi. Wannan in ra'ayin Imamun Nahas ya zaɓi wannan, kuma shine ya naƙalto shi ne daga cikin tafsirin Qurtubi, daga Imam Qurtubi, amma kuma shi Imam Qurtubi ba wannan ba ne zaɓinsa, zaɓinsa shine wancan na farko ɗin. Wajahi fuska ta uku wajen wannan ayar, wanda shine zaɓin Abul Mufassirin, shine Ibn Jarir At-Tabari rahimahullahu ta'ala, yake cewa zaka iya tsayawa a wurin da kace wa huwa Allahu fis samawati, in ka tsaya waƙafi ya cika tam cikakke, ma'ana Ubangiji shine Allah a sama. To daga baya kuma wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun, ma'ana daga kan wa fil ardi yana rataye ne da alaka da ayoyin da suka da gabar da ta zo ta gaba. An gane da kyau? Ma'ana wa huwa Allahu fis samawati, kuma Allah shine Allah a sammai, ma'ana a sama kenan. Wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun, kuma a duk abin da kuka aikata na ɓoyuwa ko na bayyanuwa ko aikata wanda kuka yi a ƙasa, Allah yana sani. Ni kuma sai na ce mu haɗa dukkanin waɗannan zantuttuka ɗin guda uku, wanne ne ba wanne ba ne? Ina fata mun fahimta. Duk cikinsu babu abin yarwa, duk cikinsu suna ƙarfafa ɓangare ne na uluhiyya ta Allah Maɗaukakin sarki, suna ƙarfafa cewa Allah shine Allah, suna ƙarfafa su kora dukkanin wani wanda zai ji wai shi Allah ne, wanda za a raɓa masa wata bauta, wata riga ta uluhiyyantaka, ta allantaka. Wallahi babu wani Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Dukkanin wanda yake da buƙatuwa zuwa ga yayi kaza, an gane da kyau, to wannan ƙasashe ne, gajiyayye ne. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ba shi da buƙata, shine isasshe, shine wanda Allah ya ce shine Allah subhanahu wa ta'ala. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki a nan zaɓin ƙarshe na Ibn Jarir at-Tabari za ku ga cewa wa huwa Allahu fis samawati, kuma Allah shine Allah a sama. To wasu sun kafa hujja ɓaro-ɓaro da wannan nunin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita a al'arshinsa. Ina fata mun fahimta. Kuma al'arshi dai kai ka san ba a gidanku take ba. Al'arshi a ina take? Al'arshi tana sama. Al'arshi Allah ya faɗi cewa ya daidaita al'arshi a gurare da dama a cikin Alƙur'ani mai girma. To nan ma kaga wani al'amari ne na aƙida, kuma kawai sai mu shiru mu wuce, ai ba mu daidai ba kenan. Aƙidar mu ita ce Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi daidaitan da ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa ya daidaita al'arshi kusan gurare bakwai a cikin Alƙur'ani mai girma. Da wannan nake so na tuna wa 'yan bana bakwai a yau, in ba su sani ba su sani. Ita fa wannan da'awa sunna da kuka ganta ba fa tun yau aka saba haka ba, tun a baya a haka ta taso. Idan an zo da ilimi an fayyace shi, sai wani ya ce kun je shi ba, ya taɓa mana Shehu kaza, ya taɓa mana kaza, ya zagi annabi. Kowane lokaci akwai shaƙiyancinsa da shegantakar da ake zuwa da shi, amma ba yau farau ba. Idan za ku iya tunawa, shahidu sunna Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, ganin cewa ya zo ɗaya daga cikin tafsirin waɗannan ayoyi, aka yi masa irin wannan, wai za a yi masa titsiye cewa ya ce Allah yana sama. Ba yau aka samu mana titsiye ba. In kun ce za ku titsiye Malam Lawan, dukkaninmu a shirye muke a yi mana wannan. A to kai da kake nema a baka tattaunawa, guduwa suke, ba sa son tattaunawa. Yau kuma ga gwamnati ta ce za ta haɗa shi wancananka da ke cikin gidan gyaran hali, Allah ya sa ya gyara. An gane wanda nake nufi ai. Daga kogo sai gidan gyaran hali, ai nema aka yi ta yi a zauna a zauna, yana ta zizzillewa, yana ta zuzzuƙewa, amma daga ƙarshe Da gwamnatin ta jawo shi aka zauna, yaya kaga yadda Allah ya ɗaukaka addininsa, ya ɗaukaka sunna? Ina fata mun fahimta. To ai mu nema ake a zo a tattauna, ai ku ne baƙon tattaunawa, ku ne ba ku son wannan tattaunawa ɗin. Don haka aka nemi Sheikh Jafar Mahmud Adam, aka je aka zauna, aka ce ka ce Allah yana sama, ya ce a'a, sai dai a ce na ce Allah, na ce an ce Allah yana sama. Kuma wannan shine adalci. Me ya faru? Malam, ka san in kai ɗan birni ne cikin Alkur'ani ba za a layance maka ba. Malam ya baje su da hujja, kuma dama mai abun faɗa mun sha bayani, baya faɗa, nema yake a bashi damar tattaunawa. Don haka Allah malam ya kawo dalilai a cikin Alkur'ani da zai nuna maka lalle Allah ɗin yana sama. Me damuwan ne? Tunda Allah ya ce ya daidaita a al'arshi, to dan me yasa kai kuma za ka yi tawili? Nan ne fa farkon rigima. Mu faɗi abin da Allah ya faɗi. Ka fara cikin Suratul A'rafi, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharat bi amrihi ala lahu al-khalq wal amr tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Izuwa ƙarshe. Kaji wannan guri na farko kenan, thumma stawa 'ala al-arsh. Tsallaka je ka cikin Yunusa aya ta 2 in ban kuskure ba. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idni dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkaruna ko afala tadhakkarun. Guri biyu. Je ka guri uku idan ka je aya ta 2 cikin Suratul Ra'adi, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamar kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amr yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Guri uku ko? Guri na huɗu je ka cikin Taha, baro baro haka Allah ya faɗa, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi stawa. Je ka guri na biyar a cikin Suratul Furqan, alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bay alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Guri na shida ka je cikin ainihin wato Suratul Sajada, Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma. Khalli balak a nan wama bainahuma, me yasa nan wama bainahuma can babu? Saboda haka muka karɓe shi. Alladhi khalaqa wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Sai ya ce menene? Malakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in afala tatadhakkaruna. A can Yunusa tadhakkaruna mai ta ɗaya ko tadhakkaruna nan kuma mai ta biyu, ta tadhakkaruna. Ina fata mun fahimta. Sannan guri na ƙarshe a cikin Suratul Hadidi, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. To dan Allah guraren nan ko guri ɗaya Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, me zai sa ba za ka ce ya daidaita ba? Sai ka ce a yana ko'ina yana kaza. Wannan fa banda irin waɗancan ayoyin, a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur am amintum man fis sama an yursila alaikum hasiba. Wato ayoyi ga shi yasa in ka fara tattaunawa da su sai falsafanci, sai kwane-kwane, sai juye-juye. Mu kwaɗar hanya ce guda, in ka ji an yi kwana to ana so a ganar da wanda bai gane ba ne. Ina fata mun fahimta. Amma sunna haka dalilin ta yake a bayyane. Ai kun ji me ya faru daga baya, an bar shi ya je ya shirya, ya kintsa, ya yi tanadi, ya yi kaza, mu ba shirya ba. Duk aka kwakwace waɗannan kasa suna da rikodin ɗin da aka yi, aka ƙi yaɗa shi, aka ƙi abin nan. Wai jin kuke mun manta ne? Dalili fa yana nan, kuma hujjar jiya ita ce hujjar yau. Ina fata mun fahimta. In na ce jiya, ka ajiye jiyan Sheikh Jafar Mahmud Adam, ka koma jiya can tale-tale magabatan magabatanmu waɗanda ake nema a yi musu tsiye, nema suke a ba su dama.
Koma kisar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ina haska muku hanya ne, na rantse da Allah aka tattauna sai an tsiraice ɗariƙa tun daga sama har ƙasa, sai an yi jana'izarta da hujja. Shi yasa ba su son tattaunawa. Bari ku ji Annabi Ibrahim lokacin da ya zo da tauhidi me ya faru? Walaƙadi ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin.
آمين.
Idh qala liqaumihi, idh qala li abihi wa qaumihi, ma idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Sai suka ce me? Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibina, kamar gaske. Qala bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin.
وتالله
Me ya faru?
فجأة
Faj'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. To ga su sun zo yanzu. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimina. An buɗe Jawahirul Ma'ani kenan. Wa ya karanto wannan aka tada hayaniya? Ina fata mun fahimta. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim.
سمعنا فتى إبراهيم قالوا
Shine yake yawan suka. Wa ya buɗe wannan fassarar? Mun ji wani yana yawan karanta Jawahirul Ma'ani, shine wa? Sheikh Lawan Abubakar Tirayon.
لا.
Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim.
قالوا فأتوا
To ya akai? Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Gashi ya zo. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun.
بل فعلوا
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. دامت دعوة تاسامو. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
أفلا تعقلون.
hujja ta ƙare.
قالوا
Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna, taimakon Allah, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarina wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin.
يا وأراد صالحين.
‘Yan uwa, wannan gwagwarmayar ba yau ta fara ba, ‘yan annaba haka suka yi ta fama. In dai ka zo da gaskiya baka jin tsoron a tattauna. Mun faɗi, mai abun faɗa baya faɗa, mara abun faɗa shi ke faɗa a ko da yaushe. A zo a buɗe a karanta, in dai maganar ina gurin yake, wallahi al'azim minti 10 ta yi yawa ya nuna littattafa sama da 10.
إن شاء الله.
In dai aka zauna wallahi sai ya nuna, in ma ba a zauna ba sai an nuna.
إن شاء الله.
To sai ku zaɓi wanne ya fi muku sauƙi. Kuma wannan al'amari an yi tonan siriri ne. Da idan ana rufa-rufa, idan ana ɗan lallaɓawa saboda waɗanda suna so su fahimta da kaza da kaza, to yanzu ma za a ƙara buɗe torchlight ɗin a ga ina matsantsalin suke, ina illolin suke. An ce ku karantar, kun ƙi karantarwa. An zo ana karantarwa, kun ce dan me, kun yi hayagaga, kun haɗu, kun yi kaza. Abin da zai nuna maka al'amarin kawai wani abu ne na daban, ba annabin ake yi wa ba. Wai dan Allah, idan annabi muke yi wa, me yasa gaba ɗaya ba za mu zo mu yi wa sunnar annabi hidima ba? Saboda annabi yau baya nan, akwai sunnarsa, akwai hadithansa. Ka duba a yau su wane ne suka fi koyi da wajen shiga da wajen magana. Kullum muƙaddimar mu zaka ji ana innal hamdalillahi ce. Sannan kullum shigar mu zaka ga ana ce mana har izgili kake mai wandan kaza, irin shigar annabi sallallahu alaihi wasallam, masu gemu da saje. Sai ya zamo yau kuma 'yan matan sai suka koma irin ku suke yi. Ina fata mun fahimta. Sunna ta ko'ina, ka ga mutum tsaf, ka gan shi gaye, ka gan shi yayi koyi da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ado, ga qur'ani, ga hadisi a kansa, to ya zai shiga guri kuma ba za a girmama shi ba? Amma kai idan ka zo ya ce ba ni dalili, ka ce Shehu kaza a cikin mafarki, ka ce daga nan zuwa kaza. Shi yasa idan Allah ya tashi kunyata al'amari, Sai ya zo da rundunoninsa da ba a yi tsammani ba, ba a taɓa tsammanin cewa za a zo a dinga fayyace ire-iren waɗannan abubuwa a yi su kowa yana gani ba. Da sai wane sai wane, wannan ilimi ne sai an sai kayi kaza, sai kayi wusuli, sai kayi fana'i, sai kayi wane ne da wane ne, dukkan wasu mustalahat a dinga gigita bayan Allah. Mutane nawa ne ga sunan da hankali, amma ka gansu ga sunan ga sunan, wai su ne Muhammadawa. Wallahi al'azim wa rabbil ka'aba, cikakkun Muhammadawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ku ne Ahlus sunna. Kawai dodorido ne da iya da kuzuzuta al'amari da makamancin haka, amma babu wanda zai jagorantar da Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wani kuma ya zo ya ce wai ya fi shi, alhali fa ga koyarwar Annabi ga koyarwar wani, sai a ce ta wanin nan ta fita annan. Ina hankali a nan gurin, ina tunani, ina fatan fahimta. To don haka ‘yan uwa, wallahi ku gane, an daɗe ana irin wannan dodorido ɗin, to gaskiya ta zo. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqan. Dan haka muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafi sunna, ya taimaki sunna da Ahlus sunna a duk inda aka kasance. Sannan wannan yanayi da muke ciki, Ubangiji Allah ya bamu lafiya da zama lafiya. Kuma kamar yadda aka sani, Ahlus sunna ba a taɓa tsammanin wata rigima daga gare mu ba, kuma haka muke, kuma haka za mu ci gaba, saboda mu muke da dalili, mu muke da hujja. Abin da zan faɗa kawai shine, akwai wasu ƙungiyar da suka fito suna ta furici da ifface-ifface, suna ta ɗaukan ƙoƙarin ɗaukan doka a hannu. Wasu ma suka ce ku je ku yi duk abin da za ku yi, ku yi kaza, ku yi kaza, amma baka ji wani malami ko ɗalibin sunna ɗaya da ya ce aje a haka ba. Saboda me? Yau idan kuka ce aje a ƙona gari, mu aka cuta ai, saboda mu muke bayani ana fahimta. Shi wanda ba shi da bayani da fahimta sai dai ya ce harriquhu wansuru alihatakum, sai dai ya je ya ce aje ai barna. Amma kai da kake samun ciniki, zaka fita kasuwa kai 100,000, kai miliyoyi, wanda ko in ya fita baya sisin kwabo, ya ba zai ce a kona kasuwa ba? Ina fata an fahimta. Kai da kake ciniki, kake samun customers akai akai, dan Allah zaka so kasuwa ta tashi? Shi da baya ciniki, kullum janye masa ɗalibai ake, janye masa kwastomomi ake, shi zai so ta ɓare kowa ma ya huta. To don haka muna gama hukuma da dukkanin waɗanda aka san sun yi irin waɗannan firici, sanannu ne, kun fi mu sanin su, ku kirawo su, ku yi musu abin da za ku yi musu a dokance, saboda wannan ba daidai ba ne a shari'ar musulunci, ba daidai ba ne kuma har a doka ta ainihin wato bature. Barin haka bari ne cikin hayaniya da hayagaga da kuma rikici wanda ba san ina zai kasance ba. Ubangiji Allah muke roƙo ya bamu lafiya da zaman lafiya a gari, ya taimaki sunna da ahli sunna, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya bamu ikon binta, ƙarya ƙarya ce ya bamu ikon guje mata. Akan haka za mu ci gaba matuƙar muna cikin Suratul An'ami, sura ce ta tauhidi. Don haka wa in udtum udina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khair.